Yanayin tafiye-tafiye da ya kasance da da na yanzu an ɗan samu bambanci.
Shugabanninmu su taimaka mana don Allah, su duba su gyara mana ƙasar nan tamu, domin aka ci gaba da haka gaskiya da akwai babban tashin hankali.
Biyo bayan ƙarin farashin man fetur da Hukumar Kula da Albarkatun Man Fetur na ƙasa, wato NNPCL, ta yi a baya-bayan nan, wadda hakan ya ƙara ta'azzara tashin goron zabi na kayayyakin buƙata da ake amfani da su yau da kullum. A gefe guda ma, wannan ƙarin mai ɗin ya shafi da dama daga cikin matafiya, kamar yadda kafar watsa labarai ta Arewa Bridge Media ta zanta da wasu matafiya a layin Gombawa Motors da ke babbar tashar mota na Ibrahim Hassan Ɗankwambo da ke jihar Gombe, waɗanda suka bayyana cewa lalle ko shakka babu lamarin man fetur a ƙasar nan na cikin wani hali na lahaula.
Na Garba Muhammad Ibrahim, amma ana inkiya da suna na Garba Gombawa. Wani mu ne muke buɗe lodin layi layuka da dama, wanda mu ne muke lodin mota wanda za ta samu ta tafi duk inda take so da ta tafi, inda yake so ya tafi fasinja nan da mu sa shi ya tafi.
Kamar lodin ina da ina kuke?
Muna lodin Onitsha, muna lodin Port Harcourt, muna lodin Enugu, muna lodin Abuja, muna lodin Lagos, muna lodin Awka, Jalingo, Yola, duk muna lodin wayannan wurare. Yanayin tafiye-tafiye da ya kasance da da na yanzu an ɗan samu bambanci, saboda da yanzu babu kuɗi a hannun mutane sosai saboda tsadar rayuwa da yake ciki. Amma na kuma mutane suna zuwa suna tafiya, kuma very successful, suna tafiya suna dawowa, su je su dawo.
Sunana Sadiya Muhammad.
Ya yanayin kuɗin mota yake yanzu da da tsakanin Gombe zuwa Lagos?
Gaskiya yanzu kan sai a hankali, domin a baya ba a biyan kuɗi wani mai can dai yawa haka, amma yanzu abin ya canza ba kamar da ba gaskiya.
Kamar nawa kuke biya yanzu?
A yanzu dai gaskiya dai an doshi 30, duk da dai ba a kai ba, amma to nawa ya rage a ƙarasa 30 ɗin, sai a hankali dai kawai.
Wani kira zaki ga gwamnati ganin an samu sauƙi a wannan lamarin?
Su taimaka mana kawai, su duba lamuran, domin ko hanyoyin ma ba wani kyawu ne da su ba. Sannan kuma muna neman agaji a gurin shugabanninmu su taimaka mana don Allah, su duba su gyara mana ƙasar nan tamu, domin aka ci gaba da haka gaskiya da akwai babban tashin hankali, kuma jama'a za su shiga matsala sosai da yawa da dama kuwa.
Okay, my name is Vera Usu. It's high, oh, but I don't blame them though because of the high increase of fuel price. So I paid 15,000. I think I paid 12. Well, would I say they should bring back subsidy? But I just pray and pray they should just try to bring down the price and also we try to build refineries so that can help them subside the prices of the fuel.